Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 22 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 18 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga taƙaitattun labaran. Gwamnatin jihar Benue ta bai wa ma'aikatan jihar hutu a yau Laraba. A wata sanarwa da sakatariyar gwamnatin jihar Deborah Abia ta fitar a jiya Talata, ta ce an bayar da hutun ne bisa ziyarar jaje da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kai jihar bisa hallaka mutane da dama da aka samu. Magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Adamawa sun tabbatar da goyon bayan su ga shugaban ƙasa Bola Tinubu domin sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a wa'adi na biyu a ƙasar nan. A wani taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar wato a jihar suka gudanar a jiya Talata, sun kuma tabbatar da goyon bayan su ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara a kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Tsohon gwamnan jihar Bayelsa wato Seriake Dickson ya bayyana cewa rashin shugabanci a tsakanin ƙananan hukumomin Najeriya na ƙara tabbatar da rashin tsaro a ƙasar. A wata wallafa da ya fitar ya ce matuƙar aka samu shugabanci mai kyau a cikin ƙananan hukumomi, za a magance matsalolin rashin tsaro a faɗin ƙasar nan. Wasu 'yan bindiga sun hallaka manoma da dama, ciki har da jami'an sa kai huɗu, a wani hari da suka kai a ƙauyen Marmara da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar. Maharan sun hallaka manoman ne a yammacin ranar Litinin a lokacin da manoman suke tsaka da gudanar da aiki a gonakinsu. Bayan yunƙurin daƙile harin, jami'an sa kan suka hallaka huɗu daga cikinsu. A nan ma mutane da dama ne suka rasa rayukansu a wani hari da 'yan bindiga suka kai a garin Tadurga da ke cikin ƙaramar hukumar Zuru ta jihar Kebbi. A yayin harin, 'yan ta'addan sun kuma yi garkuwa da mutane da dama tare da sace dabbobinsu. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.